أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل وليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Almahdiyul Muntazar. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, idan ba a manta ba, zama bi da suka gabata malam ya mana karatu ne dangance da abin da ya shafi hadisu Sakalaini, wanda insha Allahu kuma yau za mu dora akan ita tambaya da zan malam, shine har akwai waɗansu adadin sahabai waɗanda suka ruwaito wannan hadisi. To insha Allah, akar makalla, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kafin ya zama cewa na amsa tambayar ku, ba laifi ya zama na tunar da masu kallon mu dalilin da ya sa muka fara bahasi akan hadisin Sakalaini ko kuma hadisin khalifofi guda biyu ko kuma hadisin riko da Alkur'ani da iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masu kallon mu idan za su tuna, tun tashin farko mun fara magana akan nasaba, ko kuma mu ce Imam Mahdi alaihi salam, mun tabbatar cewa ɗaya ne daga cikin tsatson Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muka gangaro zuwa ga cewa ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Wannan kuma wani abu ne da dukkan al'ummar musulmi sun yi imani da shi. Wannan ya sa muka gangaro cewa zai gangaro ne daga zuriyar Imam Hassan alaihi salam ko zai gangaro ne daga zuriyar Imam Husaini alaihi salam. A bahasin da muka yi cewa ba wani dalili ingantacce da yake nuna cewa Imam Mahdi alaihi salam zai gangaro ne daga zuriyar Imam Hassan alaihi salam, balma dalilai suna tabbatarwa cewa zai gangaro ne daga zuriyar Imam Husaini alaihi salam. Wannan ya sa muka zo bahasi akan cewa yanzu akwai Imam Mahdi alaihi salam ɗin ko babu. Idan akwai shi, yana da sauƙi ya zama cewa mun iya gano mahaifin shi da kuma nasaba ɗin shi har zuwa ga Imam Husaini alaihi salam. Amma ya zama cewa babu shi, so akwai buƙatar mu san wane ne zai haife shi nan gaba, wanda shi ma muna da buƙatar mu tuƙe nasabar shi zuwa ga Imam Husaini alaihi salam ko kuma mu tuƙe nasabar shi zuwa ga Imam Hassan alaihi salam. Wannan ya sa muka ɗauko bahasi akan asasin masu cewa lallai an haifi Imam Mahadi alaihi salam. Wannan ya sa muka shiga bahasi akan hadisin Sakalaini ko hadisin khalifofi guda biyu ko hadisin riko da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Alqur'ani, ko mu ce riko da Alqur'ani da Ahlul Baiti alaihi salam. Malam Mustapha, a zaman makin da suka gabata mun kawo zantukan malamai masu tabbatar da cewa wannan hadisin tabbas kada'an, babu shakka, ba raibo, ba kokonto, ba iskali, ba shubha, cewa ingantaccen hadisi ne. Wannan kuma wani abu ne da za mu iya cewa malaman salafiya sun yarda da haka, malaman ahli sunna sun yarda da haka, malaman shi'a sun yarda da haka. Ko nan muka tsaya zai ba mu damar cewa lallai za mu iya dogaro da wannan hadisin gurin kafa hujja. Illa wala Allah za a iya samun Malam Zaidu ko Malam Amru ko Bakaru ya ce ai hadisin da ake kafa hujja da shi har ya zama mutum ya aƙidantu da wannan abin da hadisin yake ɗauke da shi, akwai buƙatar hadisi ya zama mutawatiri ne, ya zama wani abu ne da sahabbai masu yawa sun ruwaici wannan hadisin. La aƙalla mu ce sahabbai guda huɗu sun ruwaici hadisin ko biyar, ko kuma la aƙalla ko da sahabi ɗaya ne, ya zama cewa al'umma.
Sun yi Talaƙi ta karɓi wannan hadisi ɗin ta yanda zai zama kuma karɓar al'umma ɗin hujja ne akan asasin hadisin la tashtami'u ummati.
Ta yadda da shi. Na'am. Na'am. Na'am.
Idan muka koma mazantukan malamai, za mu ga cewa malamai suna tabbatar da cewa lalle wannan hadisin mutawatiri ne.
Na'am. Wato shi hadisu saƙalaini kenan.
La aqal Hadisu sakalaini ko hadisin khalifofi guda biyu ko kuma hadisin tamassuki da alkur'ani da Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am. Khalifataini, na'am. Alaihi wasu. Na'am.
Sahabbai masu yawan gaske sun ruwaice shi, don da za mu iya cewa sama da sahabi 20. So in ka ga maganar sahabi biyar ta mai da hadisi mutawatiri akan asasin mahangar waɗanda suka ce adadin shine guda biyar, ina ga hadisan da sahabi 20 ko sama da 20 suka ruwaita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za a taimaka a haska muna wannan ibara.
Na'am.
Yake cewa qala Samhudi wa fil babi ma yazidu ala 20 min as-sahaba.
Na'am. Na'am.
A wannan babin na hadisin sakalaini ko khalifataini ko riko da alkur'ani da Ahlul Baiti, sahabban da suka ruwaici wannan hadisin sama da sahabi 20 ne.
Na'am. 20. Na'am.
To kaga ko da iya sahabi 20 muka tsaya gare su, wannan yana nuna cewa wannan hadisin mutawatiri ne.
Na'am. Mutawatiri ne.
Balma akwai hadisai masu yawa da ɗayan ɓangaren ya gina aƙidar shi a kai wanda baya da ko sahabi guda biyar da suka ruwaici wannan hadisin.
Na'am.
Amma tare da haka kuma ya aƙidantu da waɗannan abin da wannan hadisan suke ɗauke da shi.
Kusan ma shine hadisin da za ku ji ma yana yawo a bisa halissan mutane, shi wancan irin wannan hadisin.
La malam, in ma kana maganan hadisin abin nan ne, riko da alkur'ani da sunna, wanda tun muna yan ƙananan yara ana tashi za a ce manzon Allah ya bar muna alkur'ani da sunna, amma ba mu taɓa jin ana cewa manzon Allah ya bar alkur'ani da Ahlul Baiti ba.
Na'am. Na'am. Da sunna, na'am. Na'am.
Alhali alkur'ani da Ahlul Baiti shine ingantacce, shine wanda sahabbai masu yawa suka rawaita.
Shine hadisin da inganta, na'am.
Wancan kuma da ake taraddadawa akwai kila wakala akan ingancin isnadin shi.
Na'am.
Bal ma za mu iya da'awa mu ce wasu malamai sun nakalto shi ba isnadi, wasu malamai sun yi ƙoƙarin nema mishi isnadin, isnadin yana da iskaliya da gyaran fuska.
Na'am. Na'am.
Amma nan gaba za mu zo mu yi magana akai insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan maganar a ina ta zo? Za a haska mana sunan littafi Faidul Qadir Sharhul Jami' Sagir. Marubucin littafin shine Almanawi, bugun Darul Kutub Almiya ne, Beirut, Lebanon.
Na'am.
Bugu na farko shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1994 miladiya kenan, ko mu ce kalandar Girgori.
Na'am. Na'am. Na'am.
Juzi'i na biyu, shafi na 20.
Na'am.
Idan muka yi la'akari da zancen wannan malamin, yana nuna muna cewa hadisin sakalaini ko hadisin khalifofi guda biyu ko hadisin riko da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani abu ne da sahabbai sama da 20 suka ruwaici wannan magana ɗin daga alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am. Na'am, da iyalan gidan annabta da ƙur'ani, na'am. Kenan za mu iya mu ce shi wannan hadisi hadisi ne sananne a wajen waɗanda suka karɓi sunan malamai.
Malam Mustapha, babu ba mu balaga ba cika baki.
Na'am.
Hadisin sakalaini ko hadisin kalifofi biyu shine hadisin da yake sananne a gurin malamai, wanda har ta kai ga malaman luga wannan hadisin suke kawowa, ba sa kawo hadisin alkur'ani da sunna.
Na'am. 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 Na'am.
Balma maganar hadisin alkur'ani da sunna, ƙarinoni da dalilai suna tabbatarwa da cewa daga baya ne sakamakon masu wa'azi limamai suka ɗauka har ya zama cewa sun yi ta yayata shi, har ya wayi gari ya koma kamar shi ne abin da ya gangaro daga alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan hadisin da babu shakka babu kokwanto ya gangaro daga alkhatam ya zama ya koma bako, Malam Mustapha.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Wanda yake bako aka mai da shi shahararre, shahararre maulana aka mai da shi bako.
Aka maida shi bako.
Wannan duniya kenan, Malam Mustapha.
Na'am.
Ɗan gari ya koma bako, maulana, bako ya zama menene? Ɗan gari.
Na'am.
Wannan malami na farko, babu laifi akwai wata ibara da marubucin wannan littafin ya naƙalto. Ba laifi mu naƙalto ta, musamman a zamanmakin da muka suka gabata, wanda kuma duk mutumin da ya girmama hankalin shi da iliminsa Da fahimtarsa ya san cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wai yana cewa ku so Alqur'ani da Ahlul Baiti ba ne.
Na'am.
Babban dalilin mu shine wannan hadisin dai da suke riƙewa suna cewa manzon Allah ya bar muna Alƙur'ani da sunna. Ba su taɓa fassara shi da cewa manzon Allah ya ce ku so Alƙur'ani da sunna ba.
Abinda suke cewa ayi aiki da Alƙur'ani da sunna.
To wannan ibarorin da aka yi amfani da shi a wancan hadisin su ne ibarorin da aka yi amfani da su a wannan hadisin. Me yasa da ya zo akan Ahlul Baiti ya koma ana nufin ai soyayya da su?
Wanda akar makalla da mujarradin son Ƙur'ani ne muke yi, zai zamanto shi na aje wani guri ne zaman shi, mu kuma daga nan muna so ne, ko kuma mu karanta shi kawai bakin daga nan an kare.
Wannan yasa shi Ibn Taymiyya ya fahimci haka, saboda haka shi yasa da duk wani abu da ya mallaka ya raba Alkur'ani daban, ya raba menene Ahlul Bait.
Ahlul Bait, wato yayi ƙoƙarin ya ce Qur'ani abu ne mai zaman kanshi, kuma ga ma'anan da ake nuhi.
Qur'ani shi an ce Yawa, amma su Ahlul Baiti ana nufin kususu. Za a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin, ga ta nan da turin rubutu, yake cewa: tambihun, qala Sharif hadha al-khabaru yufhamu minhu wujudu man yakunu ahlan littamassuki bihi min ahli al-bait wal itrat at-tahira fi kulli zamanin ila qiyam as-sa'a حتى يتوجه الحث المذكور إلى التمسك به، كما أن الكتاب كذلك، فلذلك كانوا أمانا لأهل الأرض، فإذا ذهبوا ذهب أهل الأرض. Wannan marubucin littafin kafin ya kawo maganar Malam Samhudi yake cewa Malam Sharif ya ce wannan hadisin yana nuna cewa lazimi ne a ko da yaushe a samu wani daga cikin Ahlul Baiti wanda za a yi riko da shi. Kaga me ya ce? Littamassuki bihi. Wannan yake nuna manzan Allah yana so a yi riko da Ahlul Baiti ne, kuma malaman sunna sun fahimci haka.
Ya zamanto shi ne jagora, kuma shi za a komawa gare shi.
Ba bahasi shi za a koma. La bari ka ji me yake faɗi wannan malamin sunna ɗin. Yake cewa kuma wannan ne zai zama yana da ma'ana manzan Allah wai ya kwaɗaitar mu yi riko da Ahlul Baiti. Matuƙar ba wani wanda a cikin Ahlul Baiti za a yi riko da shi, manzan Allah ya kwaɗaitar, ya yi ta maimaitawa har ya zama cewa sahabbai sama da 20 sun ruwaice shi, wani abu ne da baya da ma'ana.
Tabbas.
Ya ce kamar yadda Alkur'ani lazimi ne, inda manzan Allah yana so mai riko da Alkur'ani ya zama akwai Alkur'ani har zuwa tashin kiyama. Ya ce falizalika, saboda wannan ne yasa Ahlul Baiti suka zama amana a doron ƙasa. In ya zama ba su,
Na'am, zahaba ahlul ardi.
Wannan yake nuna ma wannan maganar malamin ya sani ko bai sani ba, yana so ya ce Ahlul Baiti su ne kudubi a bayan ƙasa. Akwai su, akwai duniya. Ba duniya babu su,
to kuma duniya ta ƙare.
Wannan yana nuna ma ba maganar soyayya ba ce, yana maganar riko da su ne. Kuma matuƙar Allah yana so wannan bayan ƙasa ɗin ta wanzu, duniya ta wanzu, akwai buƙatar Ahlul Baiti. Saboda su ne waɗanda suke lamunce wanzuwar Duniya.
duniyan.
Wannan maganar ta zo a wannan littafin da muka haska a ɗazu. Da dai wannan shafi ɗin babu buƙatar mu maimaita, illa kawai na kawo ne saboda masu kallon mu su san cewa ma'anar da muka faɗi na cewa wai yana nufin riƙo, ba wai wani abu ba ne da Judi ya fito da shi a aljihun shi ba.
Na'am, wato abu ne yake rubutacce.
ko kuma malaman Shi'a, kamar yadda Allama Albani yake ƙoƙarin ya nuna da sauran salafa, wai yana nunin a yi soyayya ne. Lala, akwai malaman sunnan da sun fahimci cewa lalle manzon Allah yana nufin a riƙe Ahlul Bait. Kuma duk mutumin da ya girmama hankalin shi, ya girmama iliminsa, ya san manzon Allah ba yana cewa a so Ahlul Bait ba ne.
Yana umarni da a riƙe su ne,
Manzon Allah ya iya larabcin da bai buƙatar ya kawo rudani da saɓani a cikin al'ummar shi.
Na'am, tunda ya fi kowa hikima.
Ya fi kowa hikima. Sannan me hikima manzon Allah ya ta gaya ma mutane a so Ahlul Bait, alhali da dadewa Alqur'ani ya faɗi? Qul la as'alukum
alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
mu Alqur'ani ya faɗi. Al'umman musulmi suna karanta Alqur'ani nan, suna hardace shi. Ba buƙatar manzon Allah ya kwashi nan ya zo nan ya ce ku riƙa Ahlul Baiti da Alqur'ani, gobe ya zo nan wawa ba ila akirul qa'ima. Wannan dukan al'umman musulmi sun sani malam.
Malami na biyu za a haska mu na ibararsa, yake cewa thumma i'lam anna li hadith tamassuki bidhalika turuqan kathira waradat an nayyifin wa 20 sahabiyan ومر له طرق مبسوطة في هادي عشر.
Na'am. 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 Na'am.
وفي بعض تلك الطرق أنه قال ذلك بحجة الوداع بعرفة.
Na'am.
وفي أخرى أنه قاله بالمدينة في مرضه.
Na'am.
وقد امتلأت الحجرة بأصحابه. وفي أخرى أنه قال ذلك بغدير خم.
Na'am.
وفي أخرى أنه قاله لما قام خطيبا بعد انصرافه من الطائف كما مر.
Na'am.
من الطائف كما مر. ولا تنافي، إذ لا مانع من أنه كرر عليهم ذلك في تلك المواطن وغيرها اهتماما بشأن الكتاب العزيز والعترة الطاهرة.
Na'am. Na'am.
Wannan malamin sunnan yake cewa thumma, sannan ka sani, anna haƙiƙa la hadisi tamassuki, kaga bai ce hadisin mawadda ba.
Na'am, sai ce hadisin tamassuk.
Bai ce hadisin mahabba ba.
Na'am.
Ya ce ka sani haƙiƙa hadisin tamassuki da Alƙur'ani da Ahlul Bait.
Na'am.
Wannan yana nuna shi ma wannan malamin ya san cewa manzan Allah yana nufin menene?
A yi riƙo ne.
A yi riƙo da su, ba wai a so su ba.
Na'am.
Ya ce wannan hadisin yana da hanyoyi masu yawan gaske.
Na'am.
La aƙalla kuma sahabban da suka ruwaici waɗannan hadisin sama da sahabi 20.
Na'am. Hadisi Na'am.
Ba wani abu ne da sahabi ɗaya, biyu, uku suka ruwaita ba.
Na'am. Wato ba wani abu ne baƙo ba masu ga sahabbai.
Ba baƙo ba ne, wani abu ne da yana da hanyoyi masu yawa, kuma la aƙalla an samu sahabbai sama da 20 da suka ce tabbas Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Ya ce kuma wasu daga cikin hanyoyin da wannan hadisin ya zo mun yi bayaninsu. Yanzu yana so ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rana ɗaya ya faɗi wannan maganar?
Na'am.
Ko ba rana ɗaya ba? Yake cewa lala, waɗannan hadisan an ruwaito shi cewa manzon Allah a hajjin shi na ban kwana a Arfa ya yi wannan wasiya ɗin cewa ku riƙe Alƙur'ani da iyalan Gaban duniya.
Na'am. Waton gaban duniya ma. Na'am.
Ya ce a wani lokaci kuma manzon Allah ya yi shi ne a Madina fi maradihi, a lokacin da baya da lafiya. Wannan kaga hajjin bankwana, ƙarina daga cewa hajji ne na bankwana yana ishara da nuni manzon Allah wasiya yake.
Wasiya yake.
Yanzu a rashin lafiyar shi ya ƙara akkada cewa menene wasiya yake yi.
Na'am, ya ƙarfafa wancan. Na'am.
Shi yasa muka ce wannan littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a kawo, in rubuta abin da in kun yi riko da shi ba za ku taɓa ɓacewa ba, an yana so ya rubuta ku bi Alƙur'ani da Ahlul Baiti ne.
Na'am. Na'am, tun daga abun da ya tabbatar.
Ya faɗi dama, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya faɗi matuƙar mutum yana so ya yi riko da abin da ba zai taɓa ɓacewa ba a bayan shi, riƙe Alƙur'ani da Ahlul Baiti.
Na'am.
Wannan shi ne abin da yake so ya rubuta. Yake cewa a lokacin rashin lafiyar shi, a lokacin da sahabbai suka cika ɗakin Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya gaya musu ku bi Alqur'ani da Ahlul Baiti. Eh, kana fara magana a cewa manzon Allah bai wasiya ba. Wallahi shay'un garib, maulana.
Kuma gashi shi manzo Allah yana umarni da ayi wasiya.
Yana faɗi cewa yayi kalmomin da ya amfani da su kalmomin wasiya ne, Malam Mustafa.
Na'am.
Ya ce a wani lokaci kuma wannan hadisin manzon Allah ya faɗe shi a ina? Ghadir Khumm. Bayan ya dawo daga hajjin bankwana, al'ummar musulmi suna neman su rabu, kowa ya koma zuwa ƙasashen su, manzon Allah ya sa aka sake dawo da su, ya ƙara jaddada musu.
Na'am.
Ya ce a wani lokaci kuma manzon Allah ya faɗe shi ne a lokacin da ya bar Ɗa'if.
Na'am.
Ya ce wala Allah mutum ya ce to ya aka yi haka? Ya ce wala tanafi.
A gurare daban-daban.
Gurare daban-daban.
Na'am.
Ya ce wala tanafi, babin ban mamaki. Shi yasa zaka ga yau manzon Allah ya ce sakalaini, nauya ya guda biyu ko abubuwa masu kima guda biyu.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga idan muka ce sakalaini yana nufin nauyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san nauyi ya dora ma mutane.
Na'am.
Wato riko da Alqur'ani da Ahlul Baiti yana da nauyi.
Ba kowa yake juriyan ɗaukansu ba. Na'am. Na'am.
Yana da nauyi.
Sai wanda yake
Shi yasa manzon Allah yana so ya gaya muku wannan aikin da na ba, wasiyar da na yi muku, abubuwan da na sa ku riko yana da nauyi ku sani. Shi yasa manzon Allah yake ƙarfafa musu, ku lura ya za ku wakilce ni a cikin su. Amma alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana tafiya ila yaumina haza an manta da Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am, illa shirshimatan qalilun.
Wallahi maulana, yanzu ma hadisin sakalainin ya zama bako.
Na'am, wanda duk
Sai an yi magana maulana a cika duniya da ihu da kuwa mu ne Ahlus sunna. Wace sunna? Alkali manzon Allah ya bar muku alqur'ani da Ahlul Baiti kun aje gefe. Ba wai kawai kun aje gefe ba, ku faɗi ma manzon Allah ya ce abi su ba kwa iyawa.
Na'am, tun da gashi ma ana cewa manzo Allah bai yi wasiya ba.
Lala maula Malam Mustapha, ko ba da sunan wasiya ba, la akalla lokacin da suka zo suna cewa manzon Allah ya ce abi alqur'ani da sunna, su ce manzon Allah ya ce abi alqur'ani da Ahlul Baiti. Amma ba sa faɗi, Malam Mustapha. Me yasa? In an yi magana su ci su ne mabiya sunna. Wace irin sunna ce da manzon Allah zai ce ku riko, ba wai kawai ku yi riko ba, ku gaya ma al'umma manzon Allah ya ce kun kasa? Sai abin da ba ku da hadisin da ya kai adadin wannan, kun cika duniya da ihu shine sunna, shine sunna, maulana.
Na'am, wato wannan shine gayan son rai.
Akwai buƙatar su ba da amsa, Malam Mustapha, me yasa masu wa'azinmu, in ka buɗe tashoshi, in ka je makaranta, a cikin gida, kana magana kawai ce ma za manzon Allah ya ce a riƙe alkur'ani da sunna, maulana.
Na'am, sosai. Wanda yanzu Kamar yadda kuka ce, wanda shi yanzu littafin Allah da sunnan shi shine abun da hatta da yara ƙanana in aka tambaye su sun san.
Amma ahlul baiti ba labari. La Malam Mustapha, tun muna ƙananan yaran muka san shi, maulana. Ba wanda ya taimake mu ya ce muna ku zo ko manzon Allah ya ce har da Ahlul Baiti, maulana.
Ƙolin abin da kowa ya sani shine littafin Allah da sunna ta.
Da sunna, maulana. Mashuhuri ya koma garibi, maulana, garibi ya dawo mashuhuri.
Zamani kenan.
Yake cewa ba wani ma ba abin ban mamaki ba ne ya zama yau manzon Allah ya ce sakalaini, gobe ya ce khalifataini, gobe ya ce ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu. Ya ce me yasa? Ya ce manzon Allah ya yi ta karrara masa habbai wannan aikin ne da al'umma a waɗannan guraren da muka faɗi da ma wasu, saboda mu al'umma su fahimci mahimmancin alƙur'ani da Ahlul Baiti. Tafsirin da ba Ahlul Baiti ba tafsiri ba ne, ala gafarta malam. Manzon Allah bai bar ma alƙur'ani shi kaɗai ka riƙe ba, kuma wannan yasa ƙila wakala suka yi yawa a tafsiri. Aya ɗaya ma za a bata ma'anoni guda biyu masu karo da juna, Malam Mustapha.
Sosai.
Me yasa? Saboda manzon Allah ba alƙur'ani kawai ya bari ba, ya bar muna alƙur'ani da Ahlul Baiti.
Wanda
Sai muka riƙe alƙur'ani muka aje Ahlul Baiti. Wannan yana nufin cewa menene mai fassara alƙur'anin mun ajiye shi. Saboda haka akwai buƙatar mu yi ta harigido, a ce ma malam wane ya ce, a ce an wane, a ce an wane. Maulana, ga mutanen gaske, ga masana alƙur'anin na hakika ne, an aje su gefe, an ce ba a buƙata, malam.
Ga kuma su ahlul baiti,
In kuma an yi magana a ce tafsiri ake. Maulana, an taɓa tafsiri babu mai tafsiri ɗin?
Babu.
Tafsiri ana yin shi ne a lokacin da ya zama akwai mufassir. Mufassir an aje shi an ce babu buƙata. To ya za kai tafsiri?
Sai dai ya zamanto son rai ne za a yi ko wani abu.
Malam, Harigido ne mauna da akwai abin da ake gyardo gyardo budda a sakwatanci. Maulana, budda ce kazan mutum sai ya yi sa'a ne wani lokaci zai jawo menene?
Na sani. Budda ce sosai, sosai.
Zai jawo abin nan, ya yi gyardo gyardo ya sa'a ne zai jawo wannan abin.
Sai in yayi sa'a sannan ya sa daidai inda gurin yake.
Wallahi maulana, tafsirin da ba ahlul baita haka yake. Kawai bisa sa'a ne maulana suke fahimtar alqur'ani, wa illa alkhatam da ya san za a gane alqur'ani shi kadai a shari'a zai gaya muku ku riƙe alqur'ani.
Sosai.
Amma me yasa ya hada shi da ahlul baiti? Saboda ya san bayan da za a yi ku gane alqur'ani ba ahlul baiti. Allah karim, Malam Mustafa, wannan wani malami ne? A taimaka a haska mana sunan littafin shi, as-sawa'iqul muhriqa ala ahli ar-rafd wad-dalal waz-zandaqa. Marubucin littafin Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Haitami. Littafin da muka yi amfani da shi bugun mu'assasar Risala ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1997, ta hakikin Abdurrahman ibn Abdullah a Turki da Kamil Muhammad. Littafin yana da juzi'i biyu ne, juzi'i na biyu shafi na 440.
Na'am.
Malam Mustapha, ko iyanan muka tsaya zai bayyana cewa hadisin Sakalaini hadisi ne mutawatiri. Tambaya, Malam Mustapha.
Akramakallah.
Me yasa wannan hadisin ya zama bako?
Duk da gashi shine mutawatiri.
Shine sananne. Amma hadisin da akwai kila wakala akan ingancin isnadin shi ya zama shahararre. Menene Ahlul Baiti suka yi ma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Muƙaddara wannan hadisin manzan Allah ya ce a so su. Dan Allah dan Annabi, ashe baya cikin soyayya ku gaya ma al'umma manzan Allah ya ce a so su? Ku ɗauko wannan hadisin yanda manzan Allah ya ce hadisin akwai kitabullah wa sunnati, ku gaya musu akwai kitabullah da itirati. Yaushe ne al'umman mu suka fara sanin akwai wani hadisi mai suna kitabullah wa itirati? Shekarun bayan nan ne, malam.
Nan waɗansu shekaru ne wanda har ya kai har yanzu ana rigima da duk wanda zai ka hadisin. Za a ji ya ƙirƙiro wani abu ne.
Menene Mushkila, malam, dan Allah a gaya ma al'umma. Kamar yadda za ku ce musu akwai wa sunnati, yara suka taso a haka suka girma a haka, ku gaya musu akwai Alkur'ani da Ahlul Baiti. Wannan na farko. Na biyu, wace irin sunna ce da abin da ya tabbata ya gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka batar da shi, amma wanda akwai kila wa kala manzon Allah ya faɗi ko bai faɗi ba aka yada shi?
sallallahu alaihi
Wannan wace irin amana ce malamai suke da ita?
Duk da kuma gashi manzon Allah ya yi ishara a cikin hadisi yake cewa a kula a duba ya za a
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala a Alkur'ani ya ce Allah da mala'iku suna tsine ma masu ɓoye menene?
Gaskiya.
Ilimi. Me yasa aka ɓoye wannan hadisi? Da ifi ne?
Hadisin ba da ifi ba ne, tun da gashi ya zan mutawatiri.
Malam Mustapha, bari mu zo mu tambaya Allama Albani cewa mutumin da yake raunata irin wannan hadisin Me matsalar shi ne?
Me matsayin shi?
Allama Albani yake cewa mai raunata irin wannan hadisin yana da mushkila guda biyu ne, Malam Mustapha. Amma suka ce waƙa a bakin mai ita Ko haska muna ibarar shi.
ta fi daɗi. Na'am.
Yake cewa ba'da takhrij hadha hadisi bi zamanin ba'id kutiba alayya an uhajira min Dimashq ila Umman. ثم أن أسافر منها إلى الإمارات العربية أوائل السنة هجرية. فلقيت في قطر بعد الأساتذة والدكاترة الطيبين. فأهدى إلي أحدهم رسالة له مطبوعة في تضعيف هذا الحديث. فلما قرأتها تبين لي أنه حديث عهد بهذه الصناعة. وذلك من ناحيتين ذكرتهما له. Allama Albani yake cewa bayan na yi fitar da wannan hadisin da zamani mai daɗewa, na yi bincike akan hadisin Sakalaini, akan hadisin Khalifatain, akan hadisin Tamassuki, a samu daɗaɗɗen lokaci na yi bincike a kai, sai ya zama an rubuto min cewa akwai buƙatar in yi hijira in bar Dimash in koma zuwa Umman. Daga Umman ɗin in yi tafiya zuwa Imarat. Ya ce wannan ya auku ne a farko-farkon shekara ta 1402 hijiriya. Ya ce a lokacin da na je Qatar sai na haɗu da wasu asatiza. Kaga me ya kira su? Malamai.
Maluma ne.
Dakatira, daktoci ne kuma. Shi yasa wani lokaci muke cewa dokta akwai na Allah da Annabi, kuma akwai menene?
Akwai
Katon, malam. Akwai katon.
Wanda suna ne kawai.
Suna ne kawai, alƙabu ne, laƙubba ne da latus min wala tuguni min ju'in maulana. Yana fara magana zaka ci wannan wai a ina je aka bashi dokta. Wallahi maulana, wani ma in yayi magana zaka ga ya cuci makarantar da ya kare da ta bashi dokta, maulana.
Sosan gaske.
Yake cewa na haɗu da wasu ustazai, malamai, daktoci ne, na malaman jami'a ne, maulana, tsagibi da masu na kirki in sahar tabir. Ya ce ɗaya daga cikinsu sai ya bani kyautar wata risala, wani ɗan ƙaramin littafi da ya buga. Ƙoƙarin shi da hannun shi shine ya nuna hadisin Sakalai ne da hadisin Khalifatai ne da hadisin Tamassuki da Ahlul Baiti hadisi ne da ifi da baya isnadi. Ya ce a lokacin da na karanta wannan risalar da ya bani, sai ta bayyana cewa wannan sabon shiga ne a ilimin hadisi.
Sabo ne, bai san bambancin hirru da firru ba, Maulana.
Bai kware ba, na'am.
Bai san bambancin hirru da Firru ba, Malam Mustapha.
da firru ba.
Sabo ne, amma tare da haka akwai buƙatar ya rubuta littafi ya rarraba mu al'umma a matsayin shi na daktawa ne, wannan hadisin da ifi ne. Ya ce me yasa na fahimci cewa wannan sabon shiga ne, bai san bambancin hirru da firru ba? Ya ce saboda dalilai guda biyu.
To akar makalla, kafin a ambata mana dalilan nan guda biyu, za mu je hutu insha Allah mu dawo.
To Malam Mustapha.
To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan karatun yana amfanar da mu, kuma kamar yadda aka saba insha Allah sai a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah, a jira mu.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufi na ilahu abin bauta.